Jin alamar motsi ya sa Ummati fahimtar za a shigo duba Zainul, don takun da ta ji ya wuce na mutum ɗaya. Take zuciyarta ta ayyana mata Gimbiya Rumana ce da tawagarta. Bata gama tunani ba suka kuso kai cikin ɗakin. Ganin wadda suke tare sa Ummati saurin sunkuyar da kai, don kada su haɗa ido da Halima ta watsa mata wannan kallon na wulaƙanci da ta saba. Gefen gadon Halima ta tsaya, ta miƙa hannunta ta riƙo hannun Zainul. "My little brother, ya jikin?" ta ce tana kallonsa. Murmushi ya yi, cike da sauƙi. "Bayan kwana 2 baki zo kin ganni ba." Yana maganar harshensa na ɗan harɗewa. "Sorry brother, kaji? Prince ne ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa London, yasa ban samu na leƙo gidan ba, saboda can muna ta hidimomi wallahi. Yanzu ma saboda in ga jikin naka na zo, ko su Samir da Sabrin ban zo da su ba. Muhammad ma bacci yayi, na sa direba ya kawo ni. Yanzu zan koma, na ce bari in zo in ganka, kaji my little brother?" Miyau ne ya ɗan gangaro masa ta gefen fuskarsa. Rabansa da hakan tun kafin ciwonsa ya tashi shekaran jiya, don haka sai Gimbiya Rumana ta dubi Ummati. "Ummati, ba ki ganin miyau ya gangaro masa ta gefen fuskarsa, ba za ki goge ba?" Satan kallon Zainul Ummati ta yi ba tare da Gimbiya Rumana ta lura ba. Sai kawai ta ga Ummati ta turo baki gaba ɗaya da hararar inda Zainul yake, duk a idon Gimbiya Rumana da Halima. Ta juya ta je ta ɗau ƙaramin tawul, ta zo daidai fuskarsa, ta ga idanuwansa a lumshe. Sai ta sa tawul ɗin a hankali tana gogewa kamar tana taɓa kashi. Ta cillar da shi gefe. Mamaki ne da al'ajabin Ummati ya lulluɓe Gimbiya Rumana, amma ta kasa magana. Halima ce ta katse shirin. "Brother," ta kira sunansa, ya buɗe ido a hankali. "Kaga na zo maka da kilishi, zan sa Baba Kande ta kawo maka, har da yogurt na siya maka." Murmushi ya yi cike da fara'a ya ce a hankali, "Na gode." Sun ɗan jima kafin Halima ta yi wa Zainul sallama, ta nufi sashin mai martaba. Ummati kuwa suna fita ta gyara wa Zainul Abidin kwanciya, ta gyara masa fuskarsa. Ta fito da ruwan addu'ar da ta jiƙa da ganyen magarya, ta ɗibo a kofi, ta tallafo shi jikinta, ta miƙa masa. Babu musu ya ƙwalƙwale haɗe da rufe idanuwansa da yake jin bacci sosai. Ba minti 5 ba yayi bacci, kamar jira take yi ta fice ta inda Baba Kande take. Wajen zaman nasu nan ta same ta ita kaɗai ta rabka tagumi. Har Ummati ta zauna Baba Kande bata sani ba, sai da Ummati ta ɗan taɓo ta. "Baba Kande, wai tunanin me kike yi ne haka? Na zo baki sani ba." A tsorace Baba Kande ta juyo, ganin Ummati ce yasa ta sauke ajiyar zuciya. "Amma an yi ja'irar yarinya, sai ki zo ki tsorata ni." Turo baki Ummati ta yi tana gyara hijabinta. "To Baba, tunanin marigayi mijinki kike yi baki san na zo ba?" Sosai ta bawa Baba Kande dariya yadda ta yi maganar. "Ba ni labarin tunanin me kike yi." Wannan karin canza fuska Baba Kande ta yi. "Tunanin rayuwa nake yi yarinya. Yadda rayuwa ta canza ta taɓarɓare akan zalunci kala-kala da cin amanar zaman tare." "Ban gane ba Baba Kande, fahimtar da ni." Ajiyar zuciya Baba Kande ta yi. "Ummati, na amince da hankalinki da nutsuwarki. Yasa zan gutsura miki kaɗan daga cikin abin da na sani game da gidan nan, saboda ina so a cikin kwanakin nan idan Allah ya nufa ki ceto wannan yaron Zainul Abidin. Ni ma insha Allahu zan baki gudunmawa da goyon baya 100% da taimako da zan amso miki kala-kala ganin mun samu nasara." Farin ciki ne ya lulluɓe Ummati. Riƙo hannunta Baba Kande ta yi. "Kafin in baki labari da sirrikan gidan nan, zan fara miki da wata magana da na jiyo a sashen Gimbiya Rumana, wanda tunda nake da ita ban taɓa fallasa sirrinta ba. Amma bana so ki yi mamaki ko ki tsorata, kin ji?" Ummati ta gyaɗa kai cike da ƙosawa. "Na jiyo Gimbiya Rumana da ɗiyarta Halima suna tattaunawa akan sun samu sabon malami wanda za a kai Zainul Abidin wajensa da sunan yi masa magani a kassara rayuwarsa ba tare da kowa ya fahimta ba. Dan yanzu haka ta je fada wajen sarki, za a faɗa masa a juyar masa da hankali a ƙarasa nakasa Zainul Abidin duk da a kwance yake, so ake yi ya rasa hankalinsa gabaki ɗaya.
Zumbur Ummati ta miƙe cike da tashin hankali tana kallon Baba Kande a ruɗe. Na ce kada ki tsorata, ki saurare ni tsaf in gama mana. Insha Allahu muna da mafita. Bakin Ummati na rawa, jikinta da muryarta har harɗewa take yi. Baba Kande ta kira sunanta daidai nan wata baiwa ta ƙaraso wajen, sai suka canza hirar. Ummati, Gimbiya Rumana na buƙatar ganin ki a sashenta.
Sauri-sauri ta fito daga sashin Gimbiya Rumana har tana harɗewa kamar za ta faɗi ƙasa. Bayan da ke zagaye da sashin suna kaiwa da komowa suka bi Ummati da kallo haɗe da girgiza kai. Ɗaya daga cikinsu ta kalli ‘'yar uwarta murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Uwaliya, ko kin ga wannan yarinyar kullum sai na ga gilmawarta a sashen Gimbiya Rumana, ko me take zuwa yi oho?" Wawaigawa wadda aka kira da Uwaliya ta yi, sannan ta yi ƙasa da muryarta ta ce, "Sa'ade, in dai wannan ne ni ba kwanan nan na so magani ba, ko ma menene zai bayyana nan ba da jimawa ba. Babban abin da ya bani mamaki ma, jiya fa na gansu tare da Baba Kande." Dafa ƙirji Sa'ade ta yi, "Wace Baba Kandan?" Sai kuwa ta taɓe baki haɗe da girgiza kai cike da tsegumi ta ce, "Su kaɗai suka san me suka ƙulla. Idan ta yi wari za mu ji. Bari ki gani in je in yi abin da Gimbiya ta ce kafin ta neme ni. Kin san halinta." A tare suka juya suka watse daga gurin, kowa ya yi hanyarsa. Duban duniyar nan Ummati ta yi, bata ga Baba Kande ba, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, gashi yamma ta yi. Ba tare da taso hakan ba, haka ta haƙura ta juya a sanyaye ta nufi sashen Gimbiya Bilkisu, don ganin halin da Zainul Abidin yake ciki. Durƙushe take a babbar fadar sarki gaban mai martaba mahaifinta. Gefe ɗaya Gimbiya Rumana ce zaune tana kaɗa ƙafafuwanta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta dubi Halima ta ce, "Halima, ya dai, akwai magana ne? Naga kin yi shiru tamkar kina da buƙatar wani abu." Gyara zama Halima ta yi haɗe da gyaran murya ta ce, "Dama na zo wajen baba ne da wata magana dangane da Little Bro Zainul." Jin hakan ya sa mai martaba mai da hankalinsa sosai kan Halima. "Au, ashe zuwan ba namu bane, zuwan na mahaifinki ne da ɗan uwanki. To sai ki faɗa mishi ai." Murmushin manya mai martaba yayi cike da zolaya ya dubi Gimbiya Rumana. "Yanzu dai kishi kike yi saboda ɗiyata ta ce wajena ta zo yi mini magana ba wajenki ba ko?" Fartai da idanuwanta tana murmushin ƙasaita, baiwarta na yi mata fifita a hankali. Sannan ta ce cike da kissa, "To ai ga ta nan ga ka ko? Sai ma na ba ku wuri idan sirri ne. Sai dai abu ɗaya zai sa in zauna don maganar ta shafi yaro na shi yasa." Dukkansu dariya suka yi, sannan mai martaba ya dubi Halima haɗe da mai da hankalinsa sosai. "Ina sauraron ki ɗiyata." "Ranka ya daɗe, akan maganar ciwon Zainun ne, na zo da wata muhimmiyar magana. Maganar ciwonsa ne nake ganin ya dace zuwa yanzu a nema masa maganin gargajiya." Mai martaba ya gyaɗa kansa cike da gamsuwa da maganar da Halima ta yi. Ita kuma ta ci gaba da maganar. "Akwai wani malami wanda ya ƙware akan harkar magungunan gargajiya da na musulunci, wanda Prince ya san shi, shine ake bani labarin cewar shine ya warkar da ƙanin mahaifinsa lokacin da ya samu taɓin hankali. Zuwa biyu kwata-kwata kai ya samu lafiya. Shine na ce ya haɗa ni da shi, zan yi maka magana idan ka amince a ɗauki Zainul Abidin a kai shi can, ko Allah zai sa mu dace ko zai miƙe da ƙafafuwansa." Gimbiya Rumana ta karɓe zancen cike da farin ciki. "Alhamdulillah, kai na ji daɗin wannan lamari, Allah ya sa ƙarshen wahalar yaron nan ne ta zo." Shiru mai martaba yayi na ɗan wani lokaci yana nazari, yayin da zuciyoyinsu suke bugawa da sauri da sauri cike da faɗuwar gaba, suna sauraron amsar da za ta fito daga cikin bakinsa. Kimanin minti 15 bai ce wani abu ba, sai can yayi ‘yar gyaran murya ya ce, "Halimatu Sadiya, na ji zancenki, na ji shawararki kuma na yaba da ita. Sai dai ni bana gaggawar yanke shawarar ba tare da na yi nazari a kanta ba, kuma na yi shawara da abokanan shawarata." Gimbiya Rumana bata so hakan ba, zuciyarta bata yi mata daɗi ba, ta so a ce ya amince take ba tare da ɓata lokaci ba. Amma bata ɓaci ba, ta san yadda za ta ɓullo wa lamarin, don haka sai ta dube shi. "Ranka ya daɗe, ya kamata ka duba lamarin yaron nan, ka san halin da yake ciki shekara da shekaru, wataƙila warakarsa ce ta zo, Wataƙila wahalarsa ce ta zo ƙarshe, yasa Allah ya ba wa Halima ikon zuwa gare ka da maganar. Dan Allah abban Zainul, a duba lamarin nan na yaron nan, a nema wa magajin babansa magani, shi ma ya samu lafiya kamar kowa. Cike da damuwa take maganar tamkar za ta yi kuka. Tausayinta ne ya lulluɓe mai martaba, sai kawai ya gyaɗa mata kai tare da cewa za a duba, ki kwantar da hankalinki uwar Zainul Abidin, magajin babansa. A cewar Gimbiya Rumana tana dariya. Nan suka kauda maganar suka ɗauko wata hirar, sai da aka kira magariba sannan Halima ta yi haramar tafiya gidanta. Ke Ummati, lafiyarki kuwa? Tunda kika dawo gidan nan kike abu kina zabure-zabure, kina magana ke kaɗai kamar wata zararriya? Dan firgita Ummati ta yi haɗe da juyowa ta dubi innarta da ke gefenta ta kafe ta da ido. Sai kawai ta sakar mata lallausan murmushi ta ɗora kanta a cinyarta tana turo baki. Kai inna, ni fa ba magana nake yi ni kaɗai ba, ƙarya na yi miki kenan, ko kuma ba a kusa da ni kike maganar ba, wani waje kike yi daban. Me yake damun ki ne haka? Inna, wallahi babu komai, kawai dai bana jin daɗin raina ne kwana biyu tun akan maganar auren da baba ya ce zai mu, duk hankali na ya tashi. Murmushi inna ta yi, ke kuma baki son maganar aure ko? Idan an bar ki haka zaki zauna kenan Ummati? Ai aure ya zama dole ki yi shi komai daren daɗewa. Amma dai ki yi tunani akan hakan, tunda ba za ki dawwama a gabanmu ba ko? Gyaɗa mata kai Ummati ta yi jiki a sanyaye ta ce, to inna. Ta kwantar da kanta a cinyarta ta sake lulawa cikin duniyar tunani. Babban tashin hankali ke shirin fuskanto su, matuƙar abin da Baba Kande ta faɗa gaskiya ne, to za a samu babbar matsala. Hanyar da za a rusa ginin tafiyar shine abin dubawa. Tabbas yanzu mai martaba ba shi da wani buri da ya wuce ya ga Zainul Abidin ya warke, ya taka da ƙafafuwansa, kuma ta tabbatar wa kanta cewar za su yi amfani da makirci da kissa cikin ruwan sanyi za su shawo kan mai martaba akan ya bari a kai Zainul Abidin wajen magani, kuma ana kai shi shikenan duk shirin da ta yi ya koma baya, komi zai lalace. Idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir, kanta ya yi zafi, zuciyarta babu abin da take yi sai bugawa da sauri da sauri. Shin me ya kamata ta yi akan hakan? Ganin tafiyar ta ruguje, zuciyarta ke ayyana mata ta yi amfani da mahaifinta, amma take wata zuciyar ta kwaɓe ta da hakan, don zargin da take yi akwai maƙarƙashiya tsakanin mahaifinta da Gimbiya Rumana. Saboda yadda tunaninta yake bata, duk da bata gama gaskata hakan ba, hasashe take yi tare da lalube a cikin duhu. Rintse idanuwanta ta yi tamkar mai bacci, amma a zahiri zuciyarta tana can wata duniyar ta daban. Ji take tamkar ta buɗe idonta ta ga gari ya waye don ta samu Baba Kande akan wannan maganar. Tun sassafe Ummati ta tashi saboda rashin samun isasshen bacci da bata yi ba a daren jiya. Da bacci ya sure ta take take farkawa saboda mugayen mafarkai da take yi da Gimbiya Rumana. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi da hakan ba, yasa ta miƙe cikin daren ta yi sallolin nafila tana kai wa Allah kukanta akan samun nasara da rinjaye akan Gimbiya Rumana. Tana zaune akan sallaya har aka yi sallar asuba, don haka bata samu bacci ba, yasa ta tashi idanuwanta sun kumbura ga ciwon kai da take fama da shi sosai. Ayyukanta na gida ta yi su a gaggauce, wanke-wanke da shara, haɗe da gyaran ɗaki da ma ɗora ruwan wanka a kan murhu. Don haka tana gama aikinta ta surka ruwanta ta ɗauki bokiti ta yi wankanta. Mai martaba ne zaune a fadarsa, zagaye da shi waziri ne, sarkin dawaki da sarkin aska. Yau har da magatakardar fada da dukkansu sun hallara saboda kiran gaggawa da mai martaba ya yi. Gyaran murya mai martaba ya yi sannan ya fara maganar dalilin tara su a wannan lokaci. Komi ya kwashe dangane da maganar ciwon Zainul da kuma shawarar da Halima ta kawo na kai shi neman magani shine yake neman shawararsu. Take waziri ya amshi maganar kafin kowa ya ce wani abu, ya ce cike da zumuɗi, alhamdulillah ranka ya daɗe. Wannan shawara ta yi, ya kamata gaskiya a duba lamarin yaron nan. Ɗan sarki jikan sarki a cikin wannan hali na rashin lafiya, wanda ya dace tuntuni a yi wani abu a kai. Aini har ga Allah na ji daɗin wannan shawara. Sarkin aska ma cikin tsananin murna da farin ciki ya yi na'am da maganar da mai martaba ya kawo, banda sarkin dawaki, wanda ya yi suman zaune.
Tunda mai martaba ya rattabo wannan zancen, hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi, don ya san babu tantama wannan makircin na Gimbiya Rumana ne da Halima suka haɗa shi don su ga bayan Zainul. Bai san lokacin da zufa ke keto masa ta ko'ina a jikinsa ba, har ya manta inda yake zaune, sai da ya tsinkayo muryar mai martaba yana yi masa magana. Sarkin dawaki, menene shawararka akan wannan lamarin? Ya jewo masa tambaya, idanuwansa a kansa. Idanuwanta a rufe ta faɗo cikin gidan tamkar wadda aka koro ta. Sai waige-waige take yi kamar mara gaskiya, burinta bai wuce su haɗu da Baba Kande ba. Don haka bata ma yi hanyar sashin Gimbiya Bilkisu ba, sai ta bi ta wata ƙaramar hanyar da za ta sada ta da bayan kicin da inda bayi na gidan suke taruwa da kuyangi. Ta san za ta iya samun ta a wajen. Sai dai bata so kuyangin gidan su fahimci akwai wata alaƙa tsakaninta da Baba Kande don gudun gulma. Sai ta maƙale jikin katanga tana leƙe ko za ta hango ta. Ta bayanta aka dafa kafaɗarta, wanda ya sa ta suman tsaye. Ba tare da ta waigo ba, gabanta yana tsananin faɗuwa, amma hakan bai hana ta jarumtar juyowa a hankali ta ga waye ya dafa kafaɗarta ya ganta a maƙale a wannan wajen ba. Ganin Baba Kande ya sa ta sauke nauyar ajiyar zuciya, haɗe da dafe ƙirji tana sauke numfashi a hankali. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai a shiri na gaba. Zainab Sabiu Gaba nake cewa mu kasance lafiya.